Karatun labaran da suka yi zarra a gasar Hikayata ta bana. A yau za mu fara kawo muku labarai 12 da alƙalan gasar suka ce sun cancanci yabo. A wannan makon Badariya Tijjani Kalarawi ta karanto labarin aikin ya mace, wanda labari ne wanda Bilkisu Muhammad Garkuwa ta rubuta kuma ta aiko mana daga ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano a Najeriya. Sai ku sha.
Tun jiya nake ƙoƙarin yi masa magana na kasa, saboda fushin da ya tsiri daga na ce masa kayan abincin mu sun ƙare. Shahadar kuda kawai na yi, na shiga ɗakin hannuna riƙe da abincin karyawarsa. Na ajiye na nemi gefensa na zauna, ina tunanin hanyar da zan bijiro masa akan magana da ta ƙici ta cinyewa. Kallon fuskarsa na yi ya haɗe ta kamar kunun azumi ya yi gardama. Cikin kasalalliyar murya kamar kazar da ƙwai ya fashewa na soma magana, Abba, na gaya maka dai abincin gidan nan ya ƙare, ko na karyawa ma da ƙyar na samu na haɗa. Albashi na kuma ka sani yara na biya kuɗin makaranta bayan har an fara koro mana su. Ko kallo na bai yi ba, sai ma ƙara tamke fuska da ya yi. Don Allah ka kawo mana ko da shinkafa ce. Wancan karan da ba biyan kuɗin makaranta, na yi baka gani na saya? A hasale ya katse ni da cewar, ki mun gori Zainab, ai tun da na aure ki ke kike ci da mu, dole ki goranta mini, to ni yanzu ba ni da kuɗi. Haba Abba, ni ba gori ne maka ba, na dai faɗa maka dalili na kawai. Idan ranka ya ɓaci, Allah ya baka haƙuri, ka dai daure ka sayo mana tunda ka san ba za mu ci babu ba. Tunda maganar ta zame miki kamar waƙa sai ki tarerawa, na ji daɗi ma da kika san babu, ni ma ita nake fama da ita. Ai ni babu ta mai hujja ce, tunda kuɗin makarantar yara na biya. Da kika biya kuɗin makarantar yara ai ba taimako na kika yi ba. Ƙarshen abin dai su gama karatu, su fara aiki, a riƙa ba su albashi. Idan kuma haka ne ba wata tsiya a ciki. Naki albashi ma me yake tsinana mana daga ni mijinki har iyayen da suka haife ki. Ki sayi gwangwani ɗaya na wake, ɗaya na shinkafa, ku cike da yaranki ya fiye mini akan himilin kuɗaɗen da kike tunƙahon kina biya musu kawai don su je makaranta. Da mamaki na kalle shi ina juya maganganunsa, wai albashi na baya tsinana mishi komai. Tun da na fara aiki a matsayin malamar jinya, talakin nan bai san kuɗin sabulu, mai, omo ko sutura ba, hatta kuɗin wuta ni ce ke biyansa a gidan nan. Uwa uba kuɗin makarantar yara da nake ta ɗawainiya da su. Ni ma dai yanzu haushin ya ƙume mini, don haka ban sake magana ba har ya cinye abincin da na kawo masa ya fice yana huci kamar fusataccen kumurci. Bayan fitarsa na hau shirin fita wajen aiki kenan sai ga kiran mama a wayata. Zainab, me ke damun ki ne? Tun yaushe aka yi magana kuɗin da za ku haɗa na bikin Aisha? Kowa ya ba da nasa amma ke shiru. Sannan ki kwana da sanin har nawa za ki ba da saboda ba ni da kuɗi. Amma wannan aikin naki dai to. Bata jira amsa ta ba ta kashe wayar. Haka na shirya jikina a sanyaye kamar an jefi kaza da gishiri. Ina tunanin inda zan samu rancen kuɗi na rufa kaina asiri. Kai tsaye wata ƙawata mai adashi na tuna. Na sa a raina da na tashi daga wurin aiki wurin ta zan nufa ko za a dace. Bayan na taso daga aiki kuwa gidanta na nufa kai tsaye. Tana gani na ta fara zolayata da cewar, ka ga manya-manyan ma'aikata masu ci da tsinin biro. Ta ƙarashe magana tana ƙyaƙyata dariya. Yaƙe kawai na yi na ce mata, ni yanzu ba wannan ta kawo ni ba, zuwa ne kiranta min kuɗi kafin ƙarshen wata. Dariya ta ƙara yi sannan ta ce, na san dama cin bashin ya kawo ki, dan na san da wuya wata ya kai rabi ba tare da an zo ana rage murya ba. Haka dai ta ƙare min tattas kafin ta bani kuɗin. Kai tsaye na je na sayi kayan abinci, sauran kuma na kaiwa mahaifiyata kamar yadda ta buƙata. Yau da gobe ta sa na gaji don Abba ya sakar min komai. Ganin tura ta kai bango ya sa na kai kuka na wajen iyaye. Da farko na sha faɗan wai in ƙyale shi, na yi haƙuri tun da ina da nawa kuɗin.
Sai da na fayyace komai, na ce ko abinci ya daina saye kawai dai don ina ɗaukar albashi. Dalilin da ya sa suka tsawatar kenan, tare kuma da nuna masa girman hakkin da ke kan shi, kuma ya zama dole ya sauke shi tunda yana da shi. Da farko komai ya yi kyau, sai daga baya aka koma 'yar gidan jiya, wato ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Na kasa gajiya da yin magana akan lalle ya sauke hakkin da ya rataya a wuyansa, amma ya yi biris. Mamaki na sai ka ce ba shi ne ya biya kuɗin sadaki na tare da amincewar zai ɗauki hakkin nauyin ci da sha da sutura, ko da kuwa ina aman gwal ne domin kuɗi ba? Abin ba zai yiwu ba, auren mage da ɓera. Babban abin da ke ɗaure min kai da tambayar da na kasa samun amsarta ita ce, yaushe kuɗin 'ya mace ya girman da zai sa a tauye mata hakkinta? Gaba kura baya sayaki, rannan muna zaune kwatsam Abba ya zo mini da magana wacce ta ɗaga min hankali, wai zai ƙara aure. Haka na cije, na yi masa fatan alkhairi, sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba. Shigowar amarya babu abin da ya canza daga cikin abubuwan da yake mini. Ina kallo yake mata hidima son rai. Idan na yi magana sai ya ce ita ba ta aikin gwamnati, shine kaɗai gatanta. Wata rana gab da albashi abincin gidan kaf ya ƙare, babu wanda ya karya har wajen 12 rana. Sai gashi ya shigo da kwanon abinci. Yara sun nufe shi amma sai ya kau da kai ya nufi ɗakin amarya da shi. Hakan shi ya jaza dole na yi magana. Kamar da wasa rigima ta kaure har makwabta suka ji kanmu. Daga nan ya ce ba zan tona masa asiri ba a cikin unguwa. Mutane su riƙa kallonsa a mugu a zalimi da baya kwatanta adalci. Don haka ya sawwaƙe mini. Na shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Ina tunanin yadda zawarci na zai kasance. Kamar yadda na zata kuwa hakan ce ta kasance. Ina ji ina gani aure ya kusan gagara ta. Duk wanda ya zo wurina sai ya fito da maitarsa a fili. Babu mai raɓata da soyayyar gaskiya. Wasu ma har ɓintan hakan suke yi a gaban idona. Mutanen unguwa sun sako ni a gaba. Wai na ƙi aure saboda ina ganin daidai nake da maza, wato ina kwasa albashi. Wasu kuma su ce wai mai kuɗi nake jira. Damuwa ta yi mini yawa, na rasa inda zan sa kaina. Wanda ya kamata ya zama jigona a wannan yanayin, wato mahaifina, shi ma zantukan mutane sun fara yin tasiri a gare shi. Yanzu ko na gaishe shi da ƙyar yake amsa mini. Wai ya gaji da magana da 'yan unguwa ke yi a kaina. Na ƙi fitar da miji. Mahaifiyata ma haka, faɗan safe daban na dare daban. Wasa-wasa yanzu shekara ta 5 kenan ina zawarci. Surutun mutane da ƙazafi kuwa har na fara sabawa da su. Ni dai na tsare mutuncin kaina, bana fita ko ina balle tsegumin yayyawa. Daga wajen aiki sai gida. Na miƙa wa Allah dukkan lamurrana. Ko da yaushe kuka na gare shi nake kaiwa. Duk lokacin da na tuna da yarana, hankalina yana ƙara tashi, raina ya dugunzuma, sai dai in ci kuka in gaji babu mai rarrashi na. Ko da yake ban yadda karatunsu ya kuɓuce ba, na ci gaba da ƙoƙarin ɗaukar nauyinsu ba fashi. Ana cikin wannan yanayin ne sai Allah ya kawo min wani likita da canjin aiki ya maido shi asibitinmu, muka sasanta. Yanzu na haƙura da auren soyayya sai dai na rufin asiri. Ban ɓoye masa ƙudirina ba, na faɗa mishi cewar zan iya taimako akan yau da gobe, amma fa ba zan ɗora wa kaina hakkin da Allah bai ɗora mini ba. Na ji daɗin yadda ya fahimce ni, inda shi ma ya tabbatar min da cewar zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Ya kuma jaddada mini cewar insha Allahu zan ji daɗin zama da shi.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da ta karanto labarin aikin mace wanda Bilkisu Muhammad Garkuwa ta rubuta kuma ta aiko mana daga ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano.